Sallan tarawihi sunna ce na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan wata mai alfarma. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin shi, amma malamai da yawa akwai tattaunawa da yawa akan adadin raka'o'in da akan yi. Suka ce 23 har da shafa'i da wuturi, wasu kuma suka ce 13, wasu suka ce saboda hadisai da suka zo da riwayoyi da suka zo wanda kowanne yana da nashi dalili. Amma yawanci abinda malamai suka tafiya a kan shi musamman nan wajajenmu shine akan raka'a 13 nan hadda shafa'i da wuturi. So saboda haka yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Dalili kuma shine faɗar manzo sallallahu alaihi wasallama wanda ya zo yake tabbatar mana da cewa duk wanda ya tsaya tare da Imam ya yi sallolin nan har sai da limami ya ƙare, an yafe masa zunubansa, wanda ke nuna cewa muhimmancin tsayawan kuma akwai tsayawan. Amma da yawa mutane za su dinga tambayan cewa meye bambancin shi da qiyamul layl? Bai da bambanci da qiyamul layl, shi dai wannan shine qiyamul layl, tsayuwan dare, tunda daga lokacin da aka tashi aka yi sallar isha'i dare ya shiga, ka iya kai farkon dare ko tsakiyan dare ko ƙarshen dare, duka malamai suka ce ana iya kiran shi qiyamul layl. Kuma sallar tarawih sunaye ne aka sa mashi qiyamul layl, salatu tarawih, duka abu ɗaya ne. Sai dai wasu malamai suka ce tunda idan yana cikin Ramadan shine za a ce mai tarawih, idan kuma ba cikin Ramadan bane za a ce mai qiyamul layl. Amma wannan saɓani ne na magana kawai, aiki ne wanda ake a cikin dare, zai iya ɗaukan suna tarawih, zai iya ɗaukan suna qiyamul layl. Kuma yin shi ƙari ne a cikin ibadojin da ya kamata mutum ya dage da shi a cikin watan Ramadan, wata mai albarka, watan Alkur'ani. Shi yasa zaka ga yawancin masallatai da yawa za su iya ƙoƙarin su wajen ganin cewa an yi saukan Alkur'ani a cikin wannan sallar tarawih din, wanda kuma ba dole ba ne. Saukan Alkur'ani a cikin sallar tarawihi ba dole ba ne, amma idan akwai iko, waɗanda ke sallah a wajen suna da ƙarfi, suna da iko, alhamdulillah sai su yi. Shi ma malamai sun yi saɓani, amma maganar da ya fi rinjaye, sallar tarawihi a cikin watan Ramadan abin da ya fi shine yi cikin jama'a, yi cikin masallaci, saboda zai ƙara maka ƙarfi wanda za ka yi sallan kuma ka yi har lokacin da za a gama. Don wani lokaci yi cikin jama'a yana sa ka yi abu da yawa. Amma mutum yana da iyali, iyalin da suna da yawan da zai iya yi musu limanci ko kuma zai yi wannan, shi ma ba za ka iya ce mashi a'a ba, musamman a irin wannan yanayi da ake ciki, kila na tsoro ko na fita ko wani abu makamancin wannan. So saboda haka yi tare da liman har a gama a shafa'i da wuturi shi yasa ya fi alkhairi. Wato duka kowanne mutum ya yi daidai ne, ya tsaya tare da Imam ya yi shafa'i da wuturi, in ma yana so ya wani nafilan daga baya yana iya yi nafilan, ko kuma a'a ba zai yi shafa'i da wuturi ba saboda yana so ya ƙara wasu nafilfili sannan daga baya ya yi shafa'i da wuturi, shi ma daidai ne. Amma wanda ya fi muhimmanci a irin wannan yanayi na sallar tarawihi cikin azumi, ko shakka babu abin da malamai suka faɗa shine wannan hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce wanda ya tsaya tare da Imam har ya gama. So saboda haka Imam kuma yana yi da tare da shafa'i da wuturi. So malamai suke cewa yi tare da Imam shafa'i da wuturin ya fi zama alkhairi, ya fi zama daidai, ana kyautata tsammanin dacewa a cikin shi. So mutum ya yi tare da Imam har da shafa'i da wuturi, nan daga baya ya nemi yadda zai ƙara yin nafilfilin ba laifi bane, amma ba zai maimaita shafa'i da wuturi ba, saboda manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba a yin wuturi biyu a dare ɗaya. Misali, ni yawancin rayuwata ta sallar tarawih na yi shi ne a ƙasar Saudiya, Kuma a birnin Riyadh. Shekaru da yawa kuma alhamdulillah Allah ya sauƙaƙe mani na yi limancin tarawihin a cikin garin Riyadh, walillahi alhamd. So abin da nake gani cikin abubuwan da na fahimta gaskiya shine yanayin masallacin ba irin namu ba ne. Yanayin masallaci akwai natsuwa. Masallaci ne wanda ke da carpets, wanda ke da ACs, wanda ke da ruwan sha tun daga na roba har zuwa na dispenser ɗin nan, baka da buƙatar komai idan ka shiga wannan masallaci. Na biyu, akwai sounding system, shine abubuwan magana na cikin masallatai. Har iya yau abin da nake fahimta, masallacin da na zagaya su a cikin Najeriya, a nan namu tsakani da Allah akwai damuwa na rashin kyan sauti. Sai ka wayi gari shi limamin dole ya ɗaga muryansa fiye da yadda ake buƙata, zai gaji da wuri. Mai sauraro kuma zai gaji da sauraro saboda yanayin sautin da ke fitowa ba yanayin shi ba ne. Kai akwai wasu masallatai da za ka ji gaskiya gwara ma a cire shi abun maganan, shi limamin ya yi karatun, muryarsa ta fi samun natsuwa akan haka. Sai abu na uku shine ko da limamin waje kai ne limamin ratibi, idan azumi ya zo saboda ƙaunar mutane, jawo hankalin mutane su lijimci wannan sallan, su samu ƙarfin gwiwa wajen tsayawa, ya kamata idan Allah bai baka baiwar murya wajen karatun Alkur'ani ba, ka nemo ko dai yara ko ɗalibanka ko maƙotanka ko abokananka waɗanda malaman ne amma Allah ya ba su baiwa, saboda karatun Alkur'ani murya baiwa ce daga Allah. Allah bai baka ba amma ba wanda zai hana ka iliminka. Kai malami ne ko an ki ko an so, alhamdulillah bai wanda Allah ya maka kenan. Amma a lokacin tarawihi ba filinka ba ne, saboda Allah subhanahu wa ta'ala bai baka baiwan murya ba. Bai kamata ka cutar da mutane, ka wahalshe su, dole sai kai ka yi limanci saboda kai ne limamin waje ba, bai dacewa.